5 ba na dabino bai da zakka. Kun ga wannan musulunci ne jama'a, rahama ne. Kai da kai dabino ausuki 4, kai zabib ausuki 4, kai hinda ausuki 4, duk an ga ce duk naka ne ka ɗauka, ba su da mi. To amma kuma sai ga wani ya ausukin biyar biyar ɗin kuma sai fara jayayya ba zai ba da zakka ba. Don mi? Saboda rashin sanin ciwon kanshi. Don ka ba da zakka kanka taimaka ma. Ko man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wanda abun kwai kan shi yawa. Shi yasa duk wannan wa'azi da ake yi da karantarwa, kada mutum ya ɗauka wai in ya gane ya bi Allah wani zai unhwana. A baka unhwana kowa ba, kanka unhwana. Saboda mi? Saboda ranar da za su maka unhwani za ta zo. Ko ai mutum yakan aje wace bari aje wannan abu saboda ko ta kwana ko in aje saboda kila can gaba. To haka ne in kai aiki dun Allah subhanahu wataala, kai aiki bisa karantarwa ta addini, ka ji tsoron Allah, wa kawa agaji kanka. Allah ta'ala ka samu dace. Wa in kana fi sinf al-wahid min tilka al-asnaf ma yablughu khamsatu awsuqati, in kuma an samu cikin wannan wato nau'ukan abincin guda ɗaya abin da zai kai wato ausuki guda 5, fa fihi zakatu, to zakata tabbata. Kenan kun ga da wancan hadisi tun farkon babe Imam Malik mai ta mana shi, duk abin da bai kai ausuki 5 ba bai da mi, bai da zakka. To ka kenan zaka yi da zaka yi ausuki 4 da rabi, kana da zakka? Babu ta. Fa in lam yablu khamsata ausuqin fala zakata fihi, in ko bai kai ausuki 5 ba babu zakka. Malama suka ce dan Imam Malik ta maimaitawa? Saboda shi musulunci la darar ne wa la dirara. Kai ba a son a cutar da kai, kamar da kuma kai ba a son ka cuci wani. An gane ko? Kai kakka yadda ka cutar da wani, kuma kai ka yadda a cuce ka. Wannan ƙa'ida ce in ka riƙe ta ka huta. Haƙƙin kowa zo hannunka ka bashi abun, ka bashi abun shi. Kai ko naka ko hannun waye ka an so abun ka, babu laihi wannan. Wa tafsiru zalika an yajudda ar-rajul min at-tamr khamsata awsuqati, shine sai mutum ya wato ya taɓe ko ya cire ausuki 5 na dabino, wa in ikhtalafat asma'uhu wa alwanuhu, ko da ko sunan dabino ya samu saɓani. An gane ko? A ce wannan dabino sunan shi kaza, wannan sunan shi kaza. Ko misali yanzu gero, kaga ai dawa, gero, masara, mi sunan su? Hatsi ne. To shine malam Kanu, duk abin in dai sun fi guda ne, ko da sunan ya samu saɓani, in dai yake ausuki 5, to zaka ba da zakka. Amma in ba sun fi guda ba ne fa, ba za ka ba da zakka ba. Yanzu mutum ya yi gero ausuki 4, ya yi abin nan ne gyaɗa ausuki 4, akwai zakka? Don mi? Ba sun fi guda ba ne. Ko wani ya ba da fatawa saboda kanshi, ya ce makwabcin shi ya ce tun da ka yi buhun gyaɗa kaza, ka yi buhun waken suya kaza, ka yi gero kaza, ce za ka haɗa ka ba da zakka, ce kuma alherin zakka ka ba limamin masallacin ko na ibe shi, shi ne mai alherin zakka, shi wajen fatawa ta yawa. Ko to amma da ya je gaba tambaya aka ce a ba haka ba ne, da yadda sai liman ce to ai kowa da irin tashi ni haka na fahimta, in baka ɗauki ta ba ta ce ka ɗauki wanda ka ɗauka. Ko to ba a fatawa akan ra'ayi. Ko menene musiba shine kowa ya ɗauka sai ya fatawa. Ko wannan fatawa fa haɗari ce, don kana karantawa masallaci, kana wa al'umma huɗu ba, ko kana karantar da su littafi ko mi, ba shi ne kai mai fatawa ba ne. An gane? Dole fatawa tana da ka'idoji. Abin manyan maluma waɗanda sun kai matsayin su ta sai a huta. To amma in ka ce za ka ba da abin nan fatawa saboda taka fahimta ko naka ra'ayi, kaga wannan za ka halaka da al'umma ne. Allah ta'ala ya kare mu. Fa innahu yujma'u ba'dahu ila ba'd, to in dai sunan shi guda, sunfi guda ne, to za a tara sashen gaba ɗaya. Sun mai akhadhu min zalika zakatu, sannan sai a karɓi zakkarsu. An gane ko? Dawa buhu kaza, gero buhu kaza, masara buhu kaza, ai duk gero ne, sai a tara su sai a haɗa zakkarsu gaba ɗaya. Fa in lam yablugh zalika fala zakata fi, in ko bai kai wannan ba to babu zakka. Wa kadhalika al-hintatu kulliha, As-samra wal bayda wash sha'ir was sult, haka dukkanin nau'i na alhinta, ko wadda abbaka ko wadda duk nau'ukanta, kullu zalika sinfun, wacce dukkanin shi nau'i guda ne. Fa idza sadar rajulu min dalik kullu khamsata awsuqin, ya ce idan mutum ya girbe ausuki biyar, jami'a alaihi ba'd zalika ila ba'd, sai tara sashe zuwa sashe, wajabat fihi zakatu, zakata zama wajibi. An gane ko? Kun ga in kun diba wannan shine ma'anar ko ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ba kuntatawa addini. Fa in lam yablugh zalika fala zakata fi, ya ce in ko bai kai ba to babu zakka. Wa kadhalika zabibu kullu, haka nan shi ma kuncin zabib kowane irin nau'i, aswaduhu wa ahmaruhu, bakin shi da jan shi. Fa idza qatafa ar-rajulu minhu khamsata awsuqin, idan mutum ya cika wato ya cire wato ausuki biyar, wajabar fihi zakatu, shi ma zakata zan wajibi gare shi. Kun ga mai dalilin Imam Malik ya ta faɗin wannan kowane sai ga ce to ai ba a faɗi kaza ba, kaza dai an ka faɗi ko sai dadan ko wa kana al-insanu akthar shay'in jadala. Dan adam in dai ba shi bai samu wafaka ta shari'a Ubangiji ba, to kullum yana neman hanya ne. An gane ko? Kullum shi na neman mi hanya. Wani aka ban labari ya ba da nau'in bashi wanda yake akwai riba a ciki. Da wani ya mai da sai kai manzo Allah ya ce wasa katan ashiya'in. Dan me yana kirkirin? Saboda bai so a ce shi yayi mi. Kuma da aka zo aka bita aka bita ga hujja qarara nau'i na mi na riba. To shi sai Imam Malik ya ta maimaita ya huɗu kowane sinfi ba an gane ko? To shine fa in lam yudal fala zakata fihi, in bai kai ba wato babu zakka a cikin shi. Wa kadhalika al-qutniyyatu hiya sinfun wahid مثل الحنطة والتمر والزبيب وإن اختلفت أسماؤه وألوانها. Hakan nau'in abinci wanda ake ajewa shine al-qutniyya ko da sunan shi ya bambanta da nau'in shi, in dai bai kai wato wannan ausukin guda biyar ba to babu zakka. Shine sai kawo al-qutniyya al-himsu wal adasu wal lubiya wal juljuban ko wal julban wa kullu ma thabata ma'rifatu inda nasu annahu qutniyyati, duk abin da yake nau'i na abinci sananne wajen mutane ana ce mashi qutniyya. Fa idza sadaqu fa idza sadar rajul min zalika khamsatu awsuqin fi sa'il awwal, idan mutum ya girbe wannan ya kai ausuki biyar wato talwa da awo na sa'i na farko shine sa'in nabi sallam sa'in mai tsaya da aminci Allah. Wa in kana min asnafil quduniya kulliha, ko da dukkanin nau'ukan nau'in abincin ne duka, laysa min sinfin wahid, ba sinfi ɗaya ba, fa innahu jam'u dhalika ba'du ila ba'din wa alayhi fi zakatu, zai tattara shi, an gane ko, sai a ba da zakatai. Ina ji abu ya to hili ko? Ka kenan duk abin da kan noma ko no kan noma in dai ba sun fi ɗaya ba ne, to in bai kai zakka ba to ba zai yi ka yadda mashi zakka ba kenan. Misali yanzu in ka ɗauki duk abincin da ake ci, misali gero, dawa ko masara, su ne nau'in mike nau'i guda ne ko nau'in hatsi ne. Ana sa wake ciki? Ba a sa wake ciki, domin shi ba a sa cikin hatsi ko bai yawa ce mutum wata guda kullum wake ka ci gida ne ko kullum wake ka ci gida ne, ko kuma gyaɗa, kun ga wata cikin nau'i ko na shinkafa tana ci hatsi yanzu ko? Eh, ai ba na ba shi sani fatawa baka sallah nace in zaka hitar da mai sunan shi zakatul fitr ka hitar da shinkafa, an ga ce malam yayi nauyi.
Amma ana haɗa su kenan malam
Za a hada tunda nau'i ne na hatsi.
da dawa misali.
Kwarai ko nau'i ne na hatsi, nau'in hatsi ne.
Karwakan ni ya
Ko ga suna rubuce.
Yanzu sai muke maka tiya Buhu shidda.
Buhu shida da tiya nawa ne?
Buhu shidda daidai.
Daidai ne ko?
Kuma ka ce tiya 240.
240.
Tiya 240 ko buhu shidda shi ne daidai da ausuki ne.
Ba mu da shi na yanzu. Ko buhu ne, nau'i na buhu, buhuwa. An gane ko? Eh, amma dai malam sai sai da shi gashi nan.
Canza da shi aka amfani.
Can da shi aka amfani. Da babu sai aka ko buhu ne, nau'i ne na buhu. Ko wanda ya diba sai ce mai malam shi buhun ga shidda kuwai. Wani ce mashi shine haƙƙin Allah. Kuma ku diba yan tiyoyin jama'a.
Tiya 20.
Da an sai a ce to duk buhu shidda kai da buhu guda.
Amma babu tsanani ga addini ko? Kuma jama'a, akwai abin da kai daɗe ce kayan noma ka ba wani zakka.
50 da 10 su guda.
Na
10,000 ake guda.
Eh, shi ne.
Buhu 10 shi adda.
Da 10 ko dami 10 ƙauyuka.
Ai dan mun akwai matsaloli ne yanzu, saboda mai yanzu ba a sashi lissahi.
Shi ba kawai kayan da ausuki ake
Na
Dami 10 dami guda. Dami 10
Da ko
Ai yanzu ba a
a'a, ai yanzu dan mun namu na nan bariki mu ba dan mun kware bana.
Ba nan ba.
Okay, na ƙauyuka. Eh, kai, mutanen bayan Allah ne, Allah ta'ala ya samu dace. To wannan da shine jama'a. Daka in ka noma nau'in waken suya da waken gida nau'i guda ne ko? Duk nau'i guda ne. Waken gida hori da waken suya nau'i guda ne, da gyaɗa ma ko? Da gyaɗa ma. Gyaɗa ma tana shigowa cikin nau'i guda. To ga su kuma sai kai musu sai ka ba da zakar su. Ta ma gyaɗa ce tana cikin nau'in su. Eh. Qala malikun wa qad farraqa Umar bin al-Khattab bayna al-qutniyya wal hinta fima ukhidha min an-naqti. Yace amma shi Umar dan Khattabi ya farraka tsakanin wato nau'in abinci da kuma nau'i na hinta. An gane ko? Wannan shine abin da Imam Shafi nake je tsaye akan shi, cewa akwai bambanci. Wara'a annal qutniyya kullaha sinfu, ya ce yana ganin dukkanin abinci da aka ajiye wanda za a ajiye na ci gida, in dai abinci, in dai wato in dai ƙwaya ta faɗa cikin abin da za a ajiye a ci a gida ba za ta lalace ba, to shina cikin nau'i na qutniyya. Fa akhadha minha al-ushra, sai an shi ɗai saman goma ko? Wa akhadha min hintati wa zabibi nisf al-ushri, amma wani shahi hinta da zabib sai an shi kashi ɗaya, rabin kashi ɗaya cikin goma. An gane ko? Qala malikun qala qa'ilun, kun ga adalci na ilimi ko? Qala malikun, qala qa'ilun, mai faɗa ya faɗa. An gane ko? Wannan zai gwada ka duk magana da ka jiyo in za ka faɗi ka kai mi kai adalci ka faɗa ka ce wane ya ce. Kaifa yujma'u al-qutniyya ba'dha ila ba'd fi zakati hatta yakuna sadaqatuha wahidati? Ya za mu haɗa nau'in abincin da ake ajiyewa a ce duka mun haɗa shi a cikin zakka ya zama abu guda. Warrajulu ya'khudhu minha ithnain ko biwahidin yadan biyadin, a ce ɗai ya anshi mutum in zai bayarwa ya anshi ɗai kwatankwacin biyu, misali awo ɗaya kwatankwacin awo biyu, hannu da hannu. Wala yu'khadhu min hintati ithnan biwahidin yadan biyadin, amma ba zai karɓi wato daga cikin hinta ba awo biyu da guda ba, hannu da hannu. Kila da sai an ce mashi fa inna dhahaba wal waraqa yujma'ani fi sadaqa, ko da kuɗi na wato zinare da kuɗi na takarda ana haɗa su wajen ne wajen zakka. Kana da azurfa mai kwatankwacin miliyan 1 ko miliyan 3, kana da kuɗi miliyan 4, in ka haɗa sun kai mi? Sun kai mun shi baya ko sun kai nisabi. Wa qad yu'khadhu bid dinari ad'afu fil adadi min warqi yadan bi yadace, kuma alhali ka san in za a zo a wajen buga adadi wajen ba da dinari aka anshi dinari da nunkin shi wajen adadi bisa ga kuɗi ko naira da dinari wata daraja na dinari. To amma dole in ka zo ko kana nau'in kuɗi ne gaba ɗaya ko mutum ne zai haɗa zakka, shina da dala 10, shina da dinari 20, shina da kuɗi kaza, mi zai duk zai buga su ne nau'in kuɗin. Abu zai ce tun da yanzu naira tana matsayin dala guda tana matsayin naira 1,000 da wani abu yanzu ko gaje tana 1,100 da naira 19 da 200 yanzu ko yau. To kai ba ka ce to a tun da dala ta yi tsada bari in kyala dala ta na sha banza, ba za ka yi haka nan ba. To shi ma nau'uka na abinci wanda a sinfi guda za ka haɗa su, in dai nau'ukan kuɗi za ka haɗa su don mi wajen hitar da nisabi. An gane ko? Wani ya taɓa gaya min cewa wani ya taɓa cuta ta da irin wannan fatawar a Kaduna, ya ce sai ce in kana da kuɗi, in kana Najeriya, duk kuɗin da ba Najeriya ba su da zakka.
Ita shi ko halin shi dan kawai sai je sai daloli da kuɗi ne kamin lokacin zakka. Shi ka ban labari da kai ce malam sai na sai kuɗi ne, kuɗin daloli da kuɗi na sai na aji. Yace da iyalai ta mashi maganar zakka, ya ce ai an ce ni yanzu ban da nerori, nerori na ba su kai zakka ba, duk kuɗi na daloli kuma an ce dala ba ta da zakka. Yace banda Allah mashi muwafaka iyalin tan matsa aka ta wajen wani malami na sunna mai haɗin gaskiya, ya ce wallahi da shekara ya faɗa. Duk na yi nasiha bin mun ce kowa ya samu malamin shi wanda ya san ya rutsa shi kuma sannan ba zai haɗa mashi gaskiya ko ɗakinta. Don manyan masu kuɗi sai wanda Allah ta'ala ya kare ko kana ba malami kaya da ya yi mi da ya haɗa ma gaskiya. To sai ka diba cikin malamin ka ba kuɗi zakka da sauransu, wa ka dawo ya haɗa ma gaskiya, shi an masoyinka. Wannan shine magana gaskiya. To haka shine ma ke magana nan, in dai nau'ukan kuɗi za a haɗa su don a hatar da mi nisabi, to shi ba nau'ukan abinci ana mi ana haɗa su don hatar da nisabi.
Allah shi haka.
Na'am.
Nan tunda ana gama wake wari da waken suya.
Na'am.
To in mutum ya riga ya bugo waken suya shi ya kai nisabi ya hidda zakka.
Eh.
Sai daga baya sai ya gyara wake wari shi kuma bai kai ba zai danganta shi da wancan sai ya hidda zakka.
Sai ya auna ya gani, sai ya dole lissahi zai yi nan kam. Lissahi zai aza ya gani. In akwai sauran haƙƙin Allah da ya sai da shi shikenan. Haka ya kamata.
Waɗanda ya rage sai haɗa da.
Shikenan. In kuma ya diba ga wancan bakin na shine nisabi. Wanga bai kai kwatankwacin awon da tunda abin da Imam Malik ce abin da ya rage ko sai a kyasta shi inji Imam Malik. Bai kai awon da kyasta ba shikenan.
Tunda wanga misali an hidda zakkar shi.
Eh.
Shi ya kai lissafi.
Sinfi guda.
Eh, wanga bai kai zakka ba.
To in haƙi za kai.
Amma ana iya goya shi ai sai a lissafa.
Dole goya shi za kai sai ka lissafa. Eh. To da sinfi guda ne. Ko gero ka hitar da zakar gero sai ga dawa, ai duk sinfi guda ce. Eh. Qala malikun fi an-nakhil yakunu bayna ar-rajulaini. Yace to ga hukunci kuma akan dabino nan zai magana haɗawa ko ga hukuncin musharaka. Yace a dabinon da yake dabino ne amma na mutum biyu, faujar zani minha thamaniyata ausuqin min at-tamri, sai a je a taɓo wato ausuki guda 8 daga wannan dabinon. Yace to innahu la sadaqata alaihi ma fihi, to wannan dabino bai da zakka. Dabino ne na mutum nawa? Mutum biyu. Sai ya nuna aka je a ebo, ko da aka ebo wato maki a ebo ausuki 10, sai aka ebo ausuki nawa? 4 wa 8. Kaga nawa kenan ga mulkin kowa? Huɗu huɗu. Kenan kowa bai yi ba, bai kai zakka ba. Kaga inda an zo sai a ce a tunda ya kai 8 ko ana kallon wuri guda suke, ko kenan wannan da saɓani da zakkan mi, zakkar shanu. Ai mu yi alkhalid ko hukunci alkhalid. Da haka nan ausukin nan guda 8 bai da mi, saboda an kai ba zai kowa da tashi da huɗu huɗu. Na'am. Wa innahu in kana ahadihima minha ma yajuzzu minhu khamsatu awsuqin. Yace sai dai wato shi ko wato in ya kasance ɗayan su shina al'amun zai kai ausuki guda 5, walil akhari ma yajuzzu arba'atu awsuqin, shi kuma ɗayan yana da abin da zai kai wato ausuki 4 aw aqalla min zalika, ko abin da bai kai wannan ba, fi ardin wahidin ga ƙasa guda, duk lambu guda ne. Kanta sadaqatu ala sahibil khamsatil awsuqi wa laysa ala alladhi jadda arba'ata awsuqin ko aw aqalla minha. Ito zakka tana ga wanda ya tabo ausuki 5, mai ausuki 4 ha bai da zakka. Kaga abu akwai sauƙi. Gona guda kun ka gina, wato kun ka noma, ku guda ko komi naku guda ne, to amma sai dai kai naka da bino ya yi yawa, na wannan bai da yawa, amma gona guda ce. Wajen taɓa naka ya yi yawa, kaga wa zai ba da zakka kenan ko? Wato wa kadhalika al-amru fi shuraka kullihim, haka nan dukkanin wani shari'a wata musharaka da an kai, duka hukunci haka hukunci yake jama'a. Kun yi musharaka kun noma gona ko da kun ka noma gona sai ta buhu 10, buhu 10 ya kai zakka an karɓa shi biyu. Kuɗi.
Guda kun kashe, kun kashe kuɗin ku na noma guda, wahala ku guda, wajen rabawa za a rabawa daidai. Kun ga biyar biyar kenan, kowa bai da mi, kowa bai da zakka. Duk wani abu da kun kai shi wato musharaka ciki, haka za ku ɗauka kuce shi. To amma da kun noma kun kai ausuki 12 aka rarraba, kowa na da mi, kowa sai bayar zakka. An gane ko? To na'am.
Nan wurin ga waɗanda suke misali wa da ƙani suna da gona guda. An ce an ka noma an ka samu ya kai zakka. Sannan ba raba abin za a yi ba, za a game shi ne a bar shi wuri.
To me zai hana a raba?
Ai wanga misali da ai don misali a ce abincin duk guda aka yi.
Noman gida ne aka yi.
Ya yi.
Yawwa. Eh. Amma ya kai zakka.
Ya kai zakka.
To kaga duk da haka in an ka sai ku diba, in an raba shi an ka ba kowa nashi yana zakka.
Bai yi to amma ai ba raba za a yi ba, za a bar shi ne game a kai.
A'a, ai shi wancan raba al'ada ce. Shari'a za ku dawo ku bi. An gama an yi buhu 30, ku bai kun kai noman cikin gida. To sai ɗauka buhu 30 a raba biyar, nawa kenan? Sai ku haɗa abin ko a jiya ta ci, babu zakka.
Malam gona ta ce
Ai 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 musharaka ce.
Wala al'ada ce.
Ai shi haɗewa al'ada ce. Ko?
Shi haɗa abinci.
Yanzu haɗewan ma jama'a in ba a saurara haɗewan ma yanzu in ba Allah san samu muwafaƙa na fahimta ƴan uwa ba, ana haɗewar ba haɗewar mai an ana haɗewa sai in ji wato shi sa uwaye mata rahama ne jama'a, su ne ka kaɗan control ɗin matsala ta gida yanzu. Sai ka isko namiji gari amma bai isa bai hanawa. Don Allah ba ka ke ba. Satin ga da ya wuce mun yi wani sulhu ga ha'uban, amma da uwan muka magana. Nace to, nace baba akwai ta to tunda ta magana ai shikenan, ni abin da abin cewa ita san sirrin gidan ai. Kaga ba mun gama ni kiyashi ne mana sai ina tsammanin ake na sai ce to malam ka san abubuwa to in sun ga su yi nisa wannan gwanda dai a bari kashi malam kwanan nawa rage mana yanzu. Kuskure ne namiji ya bar matsalar gida gawa ga iyali, kuskure ne, kuskure ne, musamman in ga ɗiya mata. Ko wani na cikin babban musiba a yanzu. Na taɓa samun wannan matsalar, muka zo aka ce mu je a yi sulhun wani aure, to ko da mun ka san ka isko su huɗu a gidan duk zaurawa ne, wadda ta haito ita attabiyar kuma duk uwa guda uba guda. Ni tun kamin a fara nace ma wani ba ta ce a kaba kalla ana kuma muwafaqa. Muka zanna har aka gama uban nan bai ce kala ba, wata ta magana. So gaskiya wannan ƙalubale ne, mu yi ƙoƙari mu saka bakuna a cikin tarbiyyar gidanmu. Duk wannan matsalolin na bidiyon aure, inda mazaje za su tsaya su jajirce, su tsaya su yi hwada, su ce ba za a yi kaza ba, za a samu sauƙi. Ta ga 'yan mata nan, ga samari nan, kowa na jin tsoron ɗauko aure a yami. Nan ba da nisa ba wani na da 'ya'ya huɗu da aurar da guda da zai aurar da sai ce to duk wani abu da za a yi na bid'a ba a ya ce sadaki kawai za a kawo wa lehe ba a yi, kuma ya faɗi gaban kowa an kaje a ta labari kamin aurar da wata hawan ya zo na cikin shekara ɗaya da wani abu duk 'ya'yan suka samu mazaje. Don me ya ce ni? Ya ce babu lehe babu wani abu, in ka tai can ai ba za ka fata tsirara ba. To amma duk sai mu ta tara 'ya'ya cikin gidaje, in za mu aure mu wahala, in za mu auro mu wahala, ko ba haka ke ba yanzu? Daga dai haɗewa al'ada ce ba shari'a ba ce. Daga sai a diba tun noma ne an kai na musharaka, kowa ya wato ya duka aka noma tare da shi, bayan an cire aka ga to idan aka raba aka ba kowa na zai kai zakka ba zai kai ba, ka shi ke sai a je aka ci tun da ma ci za a yi ko. Wallahu alam. Kaga yana ko ga an daɗe ana zakka irin ga abubuwan ko an daɗe ana yi kowa da sani ko mutum 10 su yi noman ko to ya tambaye ka.
Ni ne uban yara ko biye ko ya yana ne.
Na'am.
Ko ni abba ko irin gurana ne.
Eh.
Aka yi kusa Ba zakka kawai.
Eh. A'a, to kai kuma ai ka uba.
Kana da zakka kai kuma. Eh, tunda ai ba musharaka bace. Su sun yi aiki ne matsayin sun wa baban su aiki ko? Haka na uba na da noma, kuma wani da ƙane. Kowa da mata te ba mai ci da wani.
Wani babu sai auren ba, amma da shi duk aka wa.
Yawwa, illa al'adar gidan in ka noma za a tara kowa ya ci. To kun ganin dole za a kalli wani shari'a ta ce, tunda musharaka ce an kai. Wani ma in bai zo ne sai ce ba da kuɗin noma, ko ba haka kai ba? Wallahu alam. Fi kulli zar'in min hubi kulliha yusadu aw an-nakhlu yujaddu aw al-karam yuqtafu, fa innahu idha kana kullu rajulin minhu yajuddu min at-tamri aw yuqtafu min az-zabibi khamsata awsuqin aw yasud min hintati khamsata awsuqin fa alayhi fi zakati. Yace to duk abin da yake kayan noma ne, an gane ko, duk abin da yake kaya ne na noma, in ma taɓin shi akai ko girbin shi, in da yake wato ausuki 5 ko an haɗa ko ɗaiɗaiku, to wannan za a yi mai zakka. Misali ni da liman da Malam Idris da Malam Sani sai muka haɗa maka noma gona guda, sai muka samu buhu 50. Idan aka raba 50 so huɗu, akwai zakka ko babu zakka? Kowane mu zai ba da zakka bayan an raba. Buhu 50 ne, malam ɗauki naka, kai ɗauki naka. Nan take sai mu yi sai mu ce kowa sai ta da haƙƙin Allah, shikenan an huta. Amma sai aka yi rashin sa'a, mu huɗu mun noma buhu 10, akwai zakka? Babu zakka. Shi da abin da malam ke son ya kawo mana nan niyya. Wa man kana haqqu aqallu min khamsati awsuqin, wanda ku haƙƙin shi bai kai ausuki wato 5 ba, fala sadaqata alaihi, bai da zakka. Wa inna ma tajibu sadaqatu ala man balaga jidaduhu aw qitafuhu aw hasaduhu khamsati awsuq. Yace zakka tana tabbata ga wanda abun girbin shi ko abun taɓin shi ya kai ausuki 5, ko mu ce abun da ya kai buhu 6. An gane ko? Na'am. Duk yanzu matsayin buhu guda muke buga shi, illa dai ausukin ya yi buhu guda, shi yasa aka sa buhu 6. Eh, ausukin matsayin buhu ne, amma ya yi ɗan hi buhu. To da suka kwatanta sai suka ga ya yi buhu 5 kuma ya kai 6, sai dai a ce buhu 6 irin namu na nan ne. An gane ko? Su ma buhun malamai sun ce sai an tsananta wajen taka tsantsan wajen cika su. Ya zan buhun ya kai tiya na buhu 40 daidai. Kada a yi buhu mai tiya 30 30. An gane ko? Wani bara ya yi wannan zakat, an ka ce wane ne uwa guda uba guda uwa kowa tashi, sai abin da ka zakata shi ma sai ya zakka mana. Kawai sai sabuwa na ce shi 30 30 za a sawa. Aka yi yan buhuwa zai ce wani zo ka ɗauki zakka. Kaga wannan ya yi ya cutar da kai ne, tun da shi ɗan uwa ne ya zakka shi ma sai ya yi. Kaga wannan ba daidai ba ne ko? Babu lada ko?
Ya yi wanda ya
To ai shi wancan ba a magana ta, shi ko magana ta Allah da ya shirya.
Yanzu malam wanka da ya ce
A yace yayi, ai ba don Allah ya ba. Qala malikun, Imam Malik ya ce as-sunnatu indana, ya ce abin da as-sunna wajen musuwa mutanen Madina, anna kullama akhrajat zakatuhu min hadhihi al-asnaf kullaha, al-hintatu wat-tamr waz-zabib wal-hubub kulluha. Ce duk abin da aka yi ta zakar shi na wa'annan, wannan wani fiqhu ne mai muhimmanci. Duk wa'annan ƙwayan da aka faɗa na gero, dawa, masara, waken suya da sauransu, an gane ko? Yace an hitar zakar su dukkanin su. Thumma amsakahu sahibuhu ba'da an adda sadaqatahu, sannan sai mai wannan dukiyar ya riƙe abu ne bayan ya ba da zakka, sinina shekaru masu yawa. Kun ga ba sana ma ya ce ba, sinina shekaru masu yawa. Thumma ba'ahu, sannan sai da wannan abincin. To annahu laysa alaihi fi thamanihi zakatun, to wannan kuɗin ba su da zakka. Misali ka noma gero buhu 100, sai ka yi zakka ta buhu 100. Bayan ka yi zakka 100,000, sai ka ɗauki geron sai ka aje cikin sto. Sai bayan shekara 3 ko 4, shekara 3 ko 4, sai ka yi da wannan buhu da suka rage bayan ka yi da zakka, sai ka sai da shi.
To wa'annan kuɗin ba su da zakka jama'a. Hatta ya hula ala thamanihi alhaulu ko min yawmin ba'ahu, sai in wa'annan kuɗin sun shekara guda daga yadda ya sai da su.
A wani sauƙi.
Ka ji wani sauƙi in ji liman ko? Kaga ba a wahal da kai ba, ka yi noman zakka, ka haɗa zakka, ka aje abincinka, sai bayan ya shekaru da kuma ka ci riba ka sayas, to duk abin da ka samu falalaci bai da zakka. Sai an yi mi? Sai an shekara ɗaya bayan sai da shi ko?
Kuɗin suna nan shekara ta cin musu.
Shikenan in kuɗin shekara ta cin masu.
Amma malam riba ba ta shiga ba, tunda ajewa kai
Shi ya noma abu ne.
Babu wata riba.
Ba kodin ne ba, tunda shi ya noma abu ne. Ba so waye.
Ka gane, kai ka sai abunka.
Kai ka
Kila ma ka aje ne ka ci, baka canye ba. Ka san mutanen da suna aje abinci ko har na gadara. Ka Allah ka dawo da arzikin mu jama'a.
Rai.
Allah ka dawo da arzikin mu. Ina tuna ƙauyen wata rana wani ya hidda wasu haci, wata rihewa ce an kai tas. Sai ce to gada ya lalace, sai ce shekaru rihewan nan shekara ta 10, duk shekara ci bai kai gare ta shekara 10. Don Allah ya zo wa adda rihewa guda shekara 10. La haula wala quwwata illa billah.
Sai prof.
Ko gane jama'a? Wannan mene ne jama'a? Musiba ce akan mu. Mu koma ga Allah, mu taruko Allah. Yanzu ko nan bariki mutum na da abinci shekara guda yanzu. Ko? Sai prof. To shi prof ya noma abinci shekara guda, Allah ya ƙara albarka.
Haraji ga can waje.
Prof kuma ya ce akwai wani can baya. Shi mai haraji ai sarkin noma ne. Ko? To amma mai abincin shekara guda a yanzu ai sai an nema ko sai an yi ƙirga. Allah ka damu da arzukan mu gaba ɗaya. Sai mu ta istighfari da tuba ga Allah, da yawan kai mu Allah kuka, da karanta maganganu na zagi da suka tsakaninmu. An gane ko? Zagi tsakanin al'umma ba sai shugabanni ba. Mu zanna muna zagin junanmu a majalisa ko muna suka junanmu yana cikin bala'in da ka haddasar da yunwa. Mu zanna a majalisa mu soki wancan, mu yi gulman wancan, mu zagi wancan, mu aibata wancan. Ai muna ganin abu ne mai ƙarfi ko mai sauƙi ko? Ta samu na hayyinan wa huwa inda Allah azim. Ana ganin abu ne mai sauƙi amma wallahi babban ne wajen Allah. Shi na ce abin da ka haifar da bala'i. To ballanta na uwa uba shugabanni ko? Wani shi ya mai da zagin shugabanni ko amma fardu aini. Wani sai ya ci abinci ya sai ta shugabannin ƙasa gaba su da imani. In ka bincika makwabci ne akwai wanda ya kwana da yunwa. Za ka mu koma mu ta istighfari jama'a. Sannan mu yau ta karanta alƙur'ani cikin gidajenmu kowa duk wanda bai da ƙur'ani jama'a ya saye. In ma ba ka da irin babban na wanda za ko cikin dare kana aya da ka karanta, wallahi sai ka samu shi ka aji. In ka farka cikin dare da alƙur'ani karanta, roƙi Allah, yi ma Allah kuka halin da muke ciki, ba kai kaɗai ba, duk halin ƙasa gaba ɗaya Allah ta'ala kawo mana ɗauki. An gane ko? Shekaran da wani abu ya faru, wani ya ce ya kira da sace ya bani zakka. Zakka ba waɗanda yawan zakat. To kuma ya sa unguwa akwai wani wanda shi kuma bugomin kwana uku yana bugomin don Allah yana son in taimaka mashi da wani abu. Kuma Allah ya san idanu ne in taimaka, sai ga ya ce ya ban zakka. Sai ni kira shi ni ce mashi ka san wani ito zai zo ya ansa. Ka bashi. Shi ko dai zo ya ansa bayan gasar da adam sai ce malam kai da kabba malam ya baya na gode. Sai bugo min waya shi wanda ya ban zakka sai ce wallahi malam a unguwan ba mu ƙirga cikin wanda ke buƙatar zakka. Duk ba ya tambaya kowa. Ya ce wallahi bai tsammanin ana bai zakka irin wanga abu ya ansa ba, shi yasa ni kana da na bashi. Ya ce amma da inda masallaci ko za ka isko shi masallaci yana sallah
Kamar ruwan ne.
jam'i da sauransu.
Kamar ruwan ne ba ka san shi ana buƙata. Kai dai.
To, misali kawo nan jama'a mu gane cewa mu bincike na tare da mu shine muhallu shahid.
Shi wanda ya ban zakka sai ce wallahi malam bai tsammani ina bai zakka ta wanga abun, duk nau'in kayan gona ne ya ansa ba. Amma shi da ya ansa ce kai da kabba malam yabban Allah saka maka alkhairi, shi ma Allah saka mashi alkhairi. Sai bugo min ya ce wallahi da sai na buƙatar zakkat da sai ya bashi. Sai to sil da ya aika an so min abuta, ne to aika ce zan aika an so min abuta. An gane ko? Bi ma'ana waccan da ya bashi ya bashi matsayin tashi, ni ma zai bantawa. An gane jama'a? So muhallin sha shine in muna mu'amala mu bincika na tare da mu. Kakka ɗauka duk mutum bai tambaya ba, ko kana ga wani wallahi kawai bai iya tambayar ni. Allah ya ba misalin su ko shi bai iya tambaya kowa komi, za ka ɗauka wani irin hali gare shi. Daka mu rinƙa muna kallon abu kan ibadan mu. Kana sallah da mutum ka rinƙa kallon yaya ya cancanta kaza. Wani ma ko bai buƙata ba ka bashi, in bai buƙata sai ba wani. Sannan mu kalli abokanmu kuma na aiki ko na kasuwanci da sauran 'yan uwanmu. Allah ta'ala ka samu dace. Shine malati idza kana aslu tilka al-asnaf min fa'idatin aw ghayriha, ko iya zama da asalin dai wannan abun na sauran abun da ya aje ne bayan ya haida zakka. An gane ko? Wa annahu lam yakun litijara, kuma yanzu abun ya aje shi ne ba don kasuwanci ba jama'a. Ai mutanen mu na ƙauye da suna aje abinci ba don kasuwanci ba. Don me suke aje shi? Saboda na sha haɗi da wallahi da za mu ɗabbaka al'adar su ta da mun samu sauƙi. Mutumin ƙauye zai noma ya aje cikin rihewa, in damuna ta tsala ana ruwan nan na malka ana cikin yunwa, sai ga ya hau rihewa ko sai ebo da mai ce a kai gidan wani, ebo a kai gidan wani, tambaya da ce gidan wani mutum na adda mata ba ruwan shi, ko yana buƙata ko bai buƙata sai an yi mi, sai an kai. To wani ce kyauta ta karamci. Amma mu kyautar mafi yawan mun sai mu roƙa da Allah wa da taimaka min da kaza. An gane ko? To wannan karamcin na mutanen da ya yi karanci. Allah ta'ala ka ba mu falala. To yanzu ya aje wannan abincin ba don kasuwanci ba, an gane ko? Amma ita tunda na haɗa zakka bayan aje zuwa baɗe wato da nuhi yi kasuwanci in juya, to wannan kuma hukunci ya wato abin nan ya canza. Wa inna ma zalika bi manzilati ta'am, wannan shi na matsayin abinci, wal hubub ko wal madha wal arud, wato da kuma irin kayayyaki na ajiya, matsayin abinci ne kuma kayan da mutum ya aje domin ya samu wani wanda da bijin ruwa ya samu abin nan riba. Yufidu ar-rajulu thumma yumsikuha sinina thumma yabi'uha bi dhahabin aw waraqin fala yakunu alayhi fi thamaniha zakatu hatta yahula alayha al-hawlu min yawmiha. Shine idan mutum kawai ya wato ya kama ya wato yana unhan da ita, yana ajiyewa shekaru, sannan sai ya sayas ko da kuɗi ko da nau'i na abin zinare, to wannan ne babu wato babu zakka kuɗinta, sai in shekara ta yi kuɗin sun kewayo shekarar da wato ranar da ya sai da suwa. An gane ko? Fa in kana asulu tilkal arud, in kuma asalin wannan wato kaddarorin da ya aje wato littijarati don kasuwanci ne, fa ala sahibiha fiha az-zakatu hina bi'uha. To amma sadda kuma ya aje ta in don kasuwanci ne, to kuma radda ya sayarwa sai ya yi ni sai da zakka. Misali mutum ne sai noma waken suya buhu 50, don me ya noma shi? Don kasuwanci, sai da zakatai, sai to bari ya aje tun da mana kasuwanci ne. Kuma kenan sadda ya aje shi shekara ko shekaru, in ya saya mi zai yi? Zai ba da zakka, don da ma ai asali don kasuwanci ya aje shi. An gane ko? Don haka abin da an ka aje don ci ko iri, duk wannan ba su zakka jama'a. An gane ko? Idza kana qad habasaha sanatan min yawmin zakkal mal allazi ibta'aha bi, to shine da bayan da muka cewa in gadda daga gadda wato ya aje ta shekara guda, daga yadda ya ba da zakarta sannan sai da ita, to a nan zai ba da zakarta. An gane ko? To amma in ya aje ne kawai don ci, ko ka wani malami na da na sani, shi kawai ya mai da abun kawai fashion ne gare shi, shi kullum na sai ya to shigo daki ne gana da buhuwa na ci. An gane ko? Da haka in damana ta yi yakan yi kiyo, sai da wannan abin kiwon nashi, sai je so buhun shinkafa irin ka san shera irin buhu 100 ko 80, sai zo je cikin ɗaki. Shi guri ne kawai a ce ba abin sai ta ɗauka a je a sussuka.
Dan uwa ne zai ce ba zai ce ɗauki buhu gashi nan ka tace shi kawai abin da ka ba shi kenan a rayuwa. An gane ko? Ko kuma ya so buhun gero ya aje, yake mike ba sha'awa da sayan gero ya aje, shine an fara azumi. Da ya wani gasa cewa ne ka je gida ka an so geron azumi, shi ɗaya sai ka ajiye. Don haka in ya sai shi ƙarshen damana ko da azumi zai ƙara biya rabe wannan geron, babu komai ya ƙare. To kun ga wannan ko da kai shekara in ya sai da shi bai da mi, bai da zakka. Na'am, tambayar ka. Ka wadata ko? To irin wannan bai da zakka, an gane ko? Saboda ya saye ne ba don yayi mi ba, ba don kasuwanci ba. Ya noma ne ya aje ba don mi ba, ba don kasuwanci ba. Babu ma la zakata fihi min al-fawakihi wal qadab wal baqul. Babin bayanin abin da bai da zakka na kayan marmari kamar ayaba ko kankana, lemu, wal qadabi da nau'in ciyayu, ciyawa. Allah ce wa inaban wa qadba, nau'in ciyayi na bisa shi, wal buqul da kuma dankali. Dankali duk nau'ukan shi shine ko na turawa ko na Hausa ko doya ko ya khruju lana min baqaliha wa qithaiha. Don haka baqal ya shahi dankali, doya, mankani, rogo, duka nau'i na albaqalu. An gane ko? Wasu na ta albaqalu shine duk abin da zai hita ya saya ƙasa albaqalu ne. Duk abin daga ganyen shi sama amma sayin suna ina, to baqalu ne. Qala malikun, Imam Malik ya ce as-sunnatu allati la ikhtilafa fiha indana, ce sunna da babu saɓani wajen mu suwa ahlul Madina ko wallazi sami'tu min, na'am, wallazi sami'tu min ahli ilmi, ya ce kuma abin da jiya ga ma'abuta ilimi. Kun gane abubuwa guda biyu Imam ne kawo, ya kawo abin da suke a kan shi, wato a halin da shina wato cikin garin Madina, da kuma abin da ji maluma ma suna bayani, an gane ko, game da matsalar annahu laysa fi shay'in min fawakih kulliha sadaqatun. Yace to duk abin da shakar marmari bai da zakka. In kai ayaba komai yawanta babu zakka. In kai kankana komai yawanta ba ta da mi, sai dai ka taimaka ba Allah kai sadaka. Amma da za a ce wanga zakka ne, bai da zakka. An gane ko?
Akan wakala in ka sayar da ita kuɗin ko ka shekara guda.
Shikenan, ai ka kawo kanka kenan. Sai kai kankana ko? Abin da sai ka bari mu tambaya saboda matsaloli ne wanda mutum na aimanta, kuma matsaloli masu wahala wa'annan jama'a. Sai kai kankana ta naira miliyan 10, sai ka sayas, kai alherin da za ka yi cikin kuɗin. Da na kaddata da wanda sa miliyan 10 sai alherin nawa? 'Yan miliyoyi ko? Wannan shine abin da asali jama'a. Wala to ya ce dubunnai. A'a mallan, ka sa miliyan 10 ka ba dubunnai, ba gode ma Allah ba. Ai kyautuwa ka sa miliyan 10 ka gode ma Allah, kai kyautar miliyan 2 tsakanin 'yan uwanka da abokan arziki. Ni da haka na gani kamata. Ko? Kai da ka samu naira miliyan 1 kyauta, wani ya baka zakka ko ka samu fa'ida, aƙalla ai kai kyauta 200,000 ko? Kyauta ta yi nauyi jama'a. Na baba ya ce 100,000. La haula wala quwwata illa billah. To gaskiya gaskiya jama'a ya kamata mu gyara. Na da ana yi, yanzu ha gaskiya jama'a akwai matsala. In dai mutum ya samu naira miliyan 1 bai iya kyauta 200,000, ba wajibi ba ne jama'a, muna magana babe na karamci. Mutum ya samu miliyan 1 bai iya kyauta ma ƴan uwa ne fa, ƴan uwanka fa da abokan arziki ba ka yi wasu kyautar naira 200,000. To akwai matsala gaskiya, sai mun gyara jama'a. Ina sai mun zo mu babi akan, sai mun zo mu karatu akan muhimmancin sadaka da kyauta. Ko gaskiya sai mun zo mu falala magana akan falalar kyauta da sadaka.
An gane ko? To Allah ta'ala ka sa mu fara yi. Daga yanzu sai mu fara. Ka samu 100,000, ka daure ka ba 20,000 kyauta. Wani ya haɗa mini ya yi alƙawari in ya samu 300,000 zai ba da kyautar 40,000. Da ya samu 300 sai fara lissahi. Shi alƙawari yawa Allah. Sai zai tambaye ni ce, to tunda alwashi kawai Allah wajibi ne sai ka ce, to malam na da hita, amma cikin wanga 300,000 in ba da 20, in wasu sun zo sai in ranka 20. Nace in kan mutu kuma bashi ne, don alwashi yawa Allah. To kun ga rowa tana cikin musiba jama'a. Ko wata za mu zo makaratu akan illar rowa da kuma illar rashin alkhairi da kuma sadaka. Kyauta daban, sadaka daban. An gane ko? Ko dukkanin suna da alaka da karamci na ɗan adam. Shi yasa za ganin mutum yanzu ya mutu da miliyan 10, cikin uwa ne babu wanda taɓa kyauta alkhairi na naira 200,000 lokaci guda. Kuma in ya mutu kuɗin sun tashi mi ba haƙƙin shi ba ne. Kyautar da kai kana gashi an naka. Wani sai ka isko shina da hili 20 ga gari, hili 20 ga gari, amma bai iya ba da hili guda sadaka a yi masallaci ko makaranta ba. Da ya mutu hilin wane? Da Allah bai maka shi ɓanna ba. Kuma kasance suna hilayen wani shi na hana Allah tambaye shi. Kun gane jama'a? Ita wannan dukiya jama'a falala ce, amma tana da haɗari. Amma Allah ba ka kana da hilaye da yawa, in ma duk unguwa ko ina akwai masallaci ba da a yi makaranta ko? Wani bawan Allah kwanaki can shekarun baya da ya kira ne ce hilin shi wani wuri unguwar mu a yi masallaci, sai na ce to magana gaskiya muna da masallatai tsakanin masallacin mu na marigayi biyu Allah cikin shi da rahama da masallacin marigayi dan juma Allah cikin shi da rahama, masallatai ne guda biyu. In kai gabas muna da masallacin Abdullahi bin Jafar ko Sheikh Jafar, in kai can muna da Imam Shafi'i. Ne to a wannan tsakiya a yi masallaci kuskure ne, sai to ya ba da a hilin makaranta. Yanzu ka hili shida ne ya ba mu makaranta da shi. To haka ya kamata, kana da hili 20 10, samu wani ka ba da a yi masa waƙafi ma iyayenka. In kai ba ka buƙatar lada ka ba da a yi waƙafi wa uwaye, kai ma innaka babanka, ballantana kai ma kana buƙata. Don zaman kabari kana buƙatar mi abin da lada za ta isko koyo shi. Allah ta'ala ka ban muwafaqa. Da ka dai gaskiya jama'a mu fara, kuma gaskiya sai muka karatu akan wannan matsala, muhimmancin kyauta, muhimmancin sadaka. Na'am, da illar ruwa kuma, da illar ruwa, ai ruwa tana da illa ƙwarai kuma. To shine ma ya ce ar-rumman wal firsaki ko wattini wa ma ashbaha zalika. Yace shine rumman da firsak da tin dukkanin su fawakih ne, ko mu ce lemu, ayaba ko kankana, gwadda, semi abarba, semi gwaiba, rake tana ciki, rake tana cikin kayan marmari, mangoro, apple, duka waɗannan ne ba su da mi, ba su da zakka. To me ya zakka rake?
Commercial purposes.
To a mu diba mu gani, rake tana ana cin ta matsayin abinci.
Amma an ka je wa ka sha.
Ai ma ina ji in kisasi za mu da abinci, ai ba ta zama abinci. Ko da yanzu ni in kan ban ga kace ina sha ina je aka mai azaba. Ayaba fa. Wata rana wani malami na mun tahiya da muna cikin mota, muna son maka wani wuri, to yunwa ta matsa maka wasu maka wani dan gari, sai muka samu ayaba mun ga sayi. Sai har ta sace mani jan bakon kana ganin ayaba da mite kama? Sai ce na ji ta kama da abincin aljanna, don ko yaro zai ci ko bai tauna ba. Nace akai maka Allah ko na ko tsoho da ya ce shi a fahimta ce abinci aljanna an ce kowa na ci ko, to ayaba ce yana da cikin abincin aljanna ne Allah dan ɗan muna ayaba ko kila na da yawa lokacin. Qala wala fil qabab wala fil buquli kulliha sadaqatu. Yace haka nan ciyayi, Ciyayi na dabbobi ko da Allah ya ce wa inaban wa qabba, ciyayi ai mun san suna noma ciyawa ko wani kawai zai noma saboda mi? Saboda ya ciyawa zai noma wake bari sai ya kai duk inda sai ce kawai aje a yi mi saboda manuwar ciyawa. To shi wannan komi yawa ne shi ma bai da zakka. An gane ko? Haka nan dankali, to kaga dankali ma ballantana yake. Haka nan dankali shi ma da nau'ukan shi bai da zakka, sai dai mi? Sai dai ka yi kyauta, ka taimaka bayan Allah sadaka. An gane ko? Sannan wala fi almaniha fi athmaniha idza bi asarqat, haka nan dukkanin kuɗin su an ga sai ba su da zakka. Ga amsar ruwan ɗoro ta hito. An gane ko? Hatta ya hula ala athmani alhawl min yawmin yabi'uha, sai an aje kuɗin sun shekara guda daga yadda aka sayar da wannan dankalin ko kankanan ko doyar, sannan za a haɗa zakkarsu. Ko miyan kuɗin, in ji Imam Malik. Haka Imam Malik ya ce. An gane ko? Duk albakar shi da duk abin da zai tsiri ba cikin ƙasa, ga tohon sama a tsirin na ina. Haka na rogo ko buhu nawa ka yi na rogo bai da zakka, ko nawa ka sai da kuɗin nashi ba su da mi, sai in sun shekara guda. In ji wa? In ji Imam Malik. An gane ko?
Ina za mu sa kamar su auduga?
Auduga nau'i ce ta mi? Nau'i ne na? A'a, wajen unhwani za mu komawa.
Sutura.
Sutura ko? To kaga ita ma sai auna ta kenan tana da zakka. Tunda ita ma buhu aka yi mata ko? Amma a bari za mu ƙara bincikawa. Ne za mu ƙara bincika matsalar auduga ita kuma. Ina za mu don ta abubuwa guda biyu ne. Ga ana suturare ko sannan ana mai da ita. To za mu sa cikin zabib ne?
Koko ce.
Ko cikin me za mu bincika insha Allah. Kun san ba mufti nake ba ko? Sai mun je wajen mai malamai masu fatawa. Daga dai dankali komai yawa ne da mankani ba su da mi, sannan kuɗinsu ba su da zakka. Yau an ba wasu liket kenan ko? Wani sai ce baɗi ma gaba ɗaya dankali shi zai yi.
Su tumatur ko da tattasai.
Ko? Duka suna ce alfawaki wa'annan ko? Kai tumaturi na manyan kuɗi bai da zakka, haka nan kuɗin shi ma ba su da zakka.
Zinari yan ginota ta samu kuɗi masu.
Ai mun yi magana zinari baya ko? Mun yi magana zakkar zinari ko? Da yadda ake hidda zakata da sauransu. Daga yawa jama'a wanda shine ma'anar mi addini, inna dina yusrun, addini mai sauƙi ne duka. Kaga abu ya zama cif ko?
Su ne suka ji da tantabaru.
Yanzu kan in kai kiwon kaza 1000 ba ta zakka ko tantabara 1000 an yi midu an hutar da kai ko? Sai sa an ga tambayi wani malami Sakkwato cewa ana laira zakara, ya ce ana zakara zakara. Ai maluma akwai hikima. Ina zana ka tambayi wani malami a Sokoto wata rana, ya ce suna da zakka. Allah ta'ala ka samu dace. Akwai lokaci?
Ya muna da kwana.
To mu tsaya nan ko? Yan uwa musulmi, wannan dai shi zai gwada muna wato irin kafa kafa ta addinin mu. Shi musuluncin nan ne bai yadda duk wanda za a ce wanga haƙƙi ne naka ba, bai yadda a cuce ka ba. Haka nan kai ma an hana kai mi, ana ka cuci kowa. An gane ko? Na biyu, mu gane cewa kowane irin abu yana tabbatuwa ne idan ilimi ya tabbatar da shi jama'a. Duk abin za ka surantawa idan ilimi bai tabbatar da shi ba, wannan abun ba a sa cikin lissafi. Kaga wannan zai gwada mana mai wajabcin neman ilimi ko? Dole ni da kai mu tashi mu tai wajen mi, wajen neman ilimi. Kasuwanci muka yi, siyasa muka yi, komi muke yi, sai mu yi mu je mu nemi ilimin wannan abu. Allah ta'ala ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.